Saboda akwai abubuwa guda uku da ake buƙata kafin a raba gado. Na farko, shahadatul mauti. Na biyu, shahadatul milki. Na uku, shahadatul nasabi. Idan baka samu abu ukun nan ba, ba za ka iya cewa wannan gadon haka ba ne ko ba haka ba ne. Na farko, a kawo maka ina matar take ma, ta ma mutun daga ko bata mutu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda ta bari din su kenan ko akwai wasu? Abin da za a raba nata ne ko ba nata ba ne? Don ba a son a raba abu wani ya zo ya ce nasa ne, ko kuma a raba abin da ba nata ba, ko kuma a raba akwai ragowar abin da ba a saka a cikin rabon ba. Sai an gama tattara abubuwan, kowa ya ba da shaida iya abin da ta mallaka kenan, an biya mata bashi, an zartar da wasiya, ba mai binta bashi, kayan nata ne, mallakar ta ce ita kadai, ba su tarayya da kowa ba. An tabbatar mallakar ta ce, an tabbatar ta mutu, waɗanda za a ba gadon an tabbatar da dalili cewa suna da nasaba da ita. To ka gaya mun, fatawa za ta ware wannan? Shi yasa gado, shawarar da muke bayarwa, in dai ba karatu ake aka zo kan matsalar gado ba, to sai dai mu ce a tafi gaban alkali, saboda ba wanda zai yarda a raba kuɗi haka kawai a takarda a kai masa kawai ya karɓa ya aiki da ita. Dole sai an je gaban alkali.